أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 29 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan huɗu shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka, a wannan masallaci na masallacin Alhuda. Da masallaci bai da suna, amma yanzu ya samu suna. Sunan masallaci Masjidul Huda, da Hausa masallacin Alhuda, wadda cikin wannan masallaci insha Allahu za mu gudanar da, wato za mu gudanar da karatu, ko in ce za mu yi bita, ko in ce za mu yi muzakara, saboda littafin da za a karanta kowa daga cikinmu ya san littafin, kuma kowa ya karanta littafin, kuma kowa zai iya karantar da littafin. Saboda haka littafin da za mu yi littafi ne wadda yake gidan kowa da akwai, kuma ƙirazan kowa ma akwai. To amma za mu yi ne muraja'a, sai mu ɗan kaɗa ƙura akan abin da muka riga muka karanta. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da ni wajen faɗan daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da za mu ji a cikin abin da za a karanta. Wannan littafi da za mu karanta shine Arba'unan Nawawi, kamar yadda haka ya shahara a bakunan mutane. Wannan hadisi na Imamun Nawawi ko Arba'unan Nawawi da ake faɗa ya samo asali, kuma Allah Maɗaukacin Sarki ya sa albarka cikin wannan littafin, ba a nan Najeriya kaɗai ba, a ko'ina a duniya. Ɗaliban ilimi in za su fara karatu ana ba su shawara su fara da wannan littafin a ko'ina ne, ba kuma iya karantawa ba, karantawa da kuma haddace littafin, saboda wasu ababe da za mu faɗa. Kamar yadda aka saba kuma al'ada ne na malamai, ta yadda da ɗaliban ilimi in an zo za a karantar da littafi ana iya ba da tarihi taƙaitacce a kan mawallafin littafin. To an riga ya an yi wannan saboda malamanmu da suka gabata sun yi. Duk in za a yi karatu a kan littafin da yake da alaƙa da Imamun Nawawi ana ba da tarihinsa. To abin da kawai za mu faɗa a nan shine shi Imamun Nawawi, wannan Imamun Nawawi da ake faɗa mar, asali jingina mar sunan aka yi, amma sunansa na gaskiya ba haka yake ba. Sunansa Yahya bin Sharaf, Yahya bin Sharaf. To amma idan mutum ya zamto ya shahara a wani abu, so har garinsu ma yana samun ɗaukaka, saboda Nawa asali sunan ƙauyensu ne. To sai ake jingina mar cewa ɗan ƙauye kaza, kamar a ce ɗan karkara kaza, kamar wani ɗan Jajere sai a mar wani jingina yadda za a ji kawai an faɗa ana nufin ai wanan nan ɗan Jajere ne, ko kuma kamar yadda ka faɗa, ko wani ɗan Kolera ne sai a jingina mar da Koleran haka. To shi wannan sai ake ce mar Imamun Nawawi, ma'ana jingina shi da aka yi ga wannan ƙauyen tasu mai suna Annawa, sai ya zamto ana ce mar Imamun Nawawi, da wannan ƙauyen ake wannan ɗinsa. Hakan yana da tarihi sosai, kuma Allah Maɗaukacin Sarki ya mar baiwa sosai, saboda yana ƙarami ya haddace Alƙur'ani. Da ya je fara karatu kuma, kamar yadda aka sani, yana ɗaukan karatu 12 a rana ɗaya a wajen malamai daban-daban. Wannan sai mai baiwa, kuma duk in ya ɗauki karatun yana kiyaye abin da ya ɗauka, yana kiyaye duk abin da ya ɗauka. Wannan Imamun Nawawi yana bin mazhaban Shafi'iyya, ma'ana shi ba Shafi'i ne. Akwai abin da yake malaman fiƙihu ko manyan malamai suna bin irin wannan. Duk wani malami idan ya shahara ya kai inda ya kai, to ana iya sanin a fahimtar wani magabaci yake bi. Za ku ji ana cewa ai wane ba Maliki ne, a iya cewa ai wane ba Shafi'i ne, ko a ce wane ba Hambale ne, ko a ce ai wane da kuka gan shi ɗan kaza ne. Ma'ana akwai mazahib guda huɗu. Idan aka ce mazhaba, ma'ana fahimtar wannan babban malamin ake bi. Imamu Malik da 'yan Afirka gaba ɗaya suke bin mazhabarsa, babban malami ne. Bayan Imamu Malik akwai Imamu Shafi'i, akwai Imamu Abu Hanifa wanda shine farko, akwai kuma Imamu Ahmad ibn Hanbal. Shi wannan malami da ya yi wannan littafin, shi yana bin fahimta koko ya yi karatun fiƙihunsa ne akan mazhaban Imamu Shafi'i, sai ya zamto ana cewa Imamun Nawawi ba Shafi'i ne. Shi kuma yana da alkunya, kamar yadda Larabawa suna da abin da suke cewa alkunya, har yanzu ma kuma ana yi, ko da baka yi aure ba, ko mutum bai yi aure ba, yana iya ce ma kansa baban wane. Za ka iya cewa kai baban wane ne, kuma wanan bai nan, asali ma baka yi aure ba. Yanzu kaman Malam Faisal yana nan bai yi aure ba, amma zai iya sa ma kanshi suna Abu Ziyad ko wani abu haka, bai da aure, amma sai a ce mar Abu Ziyad, kuma haka za ana faɗa. To haka Larabawa suke, asali karamci ne, ba za a iya kiran mutum da sunan shi ba sai a ce baban wane. Saboda haka shi wannan malamin ana ce mar Abu Zakariya, amma bai da ɗa Zakariya. Asali ma wannan malamin shi har ya mutu bai aure ba, kawai ya shagaltu ne da neman ilimi, ya shagaltu da neman ilimi har ya gama rayuwarsa bai aure ba. Daman bai yi wani tsawon shekaru sosai ba, haka ya gama ya koma ga Allah, sai tarin ilimi da ya bari, wadda duniyan ilimi bai isa, ko duniya a yanzu bai isa isa kan kamar da komai ba. Yana da manya-manyan littattafai wadda ya wallafa, wadda wa'annan littattafai da ya wallafa har gobe duniya tana amfanuwa da shi. To ashe ya bar abin da duniya take alfahari da shi, kuma muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mara kurakuransa ya kuma sa shi cikin 'yan aljanna. Wannan malami shine ya wallafa wannan littafi na hadisai da ake cewa Arba'una Hadith, guda 40. Asali shi ma ya wallafa wannan littafin ne ba wai shi ya fara ba. Asali akwai arba'iniyat, wadda malamai sai malami ya ware hadisai guda 40 akan falalan wani abu sai ya wallafa littafi, sai a sa wannan littafin hadisai guda 40 ne wadda suke magana akan kaza. Su malamai ina suka samu asalin wannan abin? Akwai wani hadisi, hadisin bai inganta ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye hadisai guda 40 to ya yi babban aiki. Manzo Allah ya faɗi falala mai yawa. Sai malamai da yawa daga cikinsu sai suka ɗauki wannan hadisin sakamakon da yawa sun rawaito, amma duk da yawancin nan da suka rawaito hadisin bai inganta ba. Sai ya zamto malamai suna warewa, wannan yayi 40 akan kaza, 40 akan falalan ikhlasi, 40 akan falalan kaza. To Imamun Nawawi shi da ya zo, shi ma sai ya samu akwai wani babban malami da ake ce mar Ibn Salah. Shi kuma wannan malamin hadisi ne, bijimin malami ne sosai. Akwai ranar da ya zauna a Dimashq, da ya zauna sai yake ba da hadisi akan hadisan da suka ƙunshi ababe na addinin Musulunci, wadda wayannan ababen idan ka kiyaye su kaman baka buƙatan wani abu ma daban.
Ta yadda in ka kiyaye wa'annan hadisan, duk wani abu da ya zo ma, to cikin ikon Allah za ka iya samun mafita a kansu. Shi wannan Amru bin Salah ya tattara hadisai guda 26. Da ya tattara hadisai guda 26, sai ɗalibai suka rubuta. Shi Imamun Nawawi da ya zo, bayan ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu sosai, sai yake ganin kaman akwai wasu hadisan da ya kamata a ƙara a kan wa'annan hadisai 26, saboda gatan wasu hadisai wadda su ma jawami' ne, ma'ana sun dunkula ababe masu yawa kuma ba su da wahalan faɗa, sannan za a iya haddace su kuma za a iya amfani da su, kuma kamar ma wasu ƙa'idodi ne wadda in mutum ya kiyaye, insha Allah ta'ala zai yi addininsa ba tare da tsawwala wa kansa ba, ba tare da kuma tsangwaman wasu ba. To a nan sai shi ma ya zauna ya tattara, ya tattara, ya tattara, sai ya tattara hadisai guda, yanzu muna da hadisai nawa nan? 26. Shi kuma hadisan da ya tattara, ya tattara, da ya hada da 26 nan, sai ya samu hadisai 42. Da ya samu hadisai 42, sai yake ga ai wa'annan hadisai 42 insha Allahu su ne kaman wasu ginshiki na addinin Musulunci, ta yadda duk wanda ya kiyaye su, ya yi aiki da su, ba zai samu matsala a rayuwarsa ba. To idan ya ce hadisai 42, kaga ba daɗin faɗa. Domin babu taglib, kawai sai aka sai sa wa littafin suna Arba'una Hadith, hadisai guda 40, ma'ana an rinjayar da yawan, ba a faɗi guda biyun ba, sai ya bar su a haka, sai ake ta cewa Arba'una Hadis. Amma idan ka duba za ka ga hadisan guda 42 ne, ba guda 40 ba ne. To duka sun tattaro ababe ne. Shi yayi ne ba a ɓangaren cewa ai daman malamai sun kawo hadisi daga manzan Allah cewa duk wanda ya kiyaye hadisai guda 40 zai samu falala kaza da kaza da kaza ba. Shi ba akan wannan hadisin yayi ba. Shi yayi ne akan faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam: "Naddara Allahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'a." Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi addu'a ga wadda ya ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana zancen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutumin da ya ji, fawa'aha, sai ya kiyaye abin. Ma'ana bayan ka ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ka haddace. Da ka haddace kuma sai ka isar da wannan abin kamar yadda ka ji. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi addu'a ga wadda ya kiyaye wa'annan hadisan. Sai ya ga, to idan na tattaro wa'annan hadisan kuma na isar da su ga al'umma, ya zamto kamar wani marji'i ne na addinin Musulunci. To sai yake ga yayi aiki sosai, kuma tabbas yayi aiki sosai. Da Allah maɗaukacin sarki ya karɓi aikin, yanzu sai kuka ga a ko ina ana labarin Arba'un Hadith, ko ina in ka ji zaka ji ana faɗa. To shi yayi ne saboda haka, saboda kuma wasu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi magana sai ya ce to wanda ya ji ya sanar da wadda bai ji ba. To shi Imamun Nawawi tun da ya ji kuma ya tara wa'annan hadisan, ya ga cewa wa'annan su ne kamar ginshiki na addinin Musulunci, sai tara su a wuri guda. Da ya tara su a wuri guda aka wallafa, sai ya zama littafi. Ana nan malamai suna da ƙoƙari sosai. Akwai Ibn Rajab Alhambali, shi kuma sai ya bincike, sai ya ga kai, ai kaman akwai sauran wasu ragowan hadisai wa'yanda su ma ginshiki ne fa na addinin Musulunci, ya kamata a sako su cikin wa'annan hadisai, ta yadda kamar musulmai suna da wani marji'i wadda yaro da babba zai iya haddacewa, yarinya ƙarama ma za ta iya haddacewa. Kuma duk wanda ya haddace wa'annan abun ko wa'annan ahadis ɗin, ya zamto yana amfani da su, wallahi babu wata matsala da za ta zo mara addinin Musulunci ta sha kan shi. Sai dai ko in bai haddace mai kyau ba, ko ya haddace amma bai san yaya suke ba. Shi yasa aka samu wasu daga malamai, daga cikin manyan malamai, duk fatawan da aka musu ba sa ficewa daga cikin wa'annan hadisan da za mu karanta. Duk wani abu in ya zo, Kawai ya ce to ai a cikin littafi kaza akwai hadisi kaza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, to tunda ya ce kaza, ai kaga kaza kenan shine hukunci kaza, shikenan maganan ya wuce. Kaga anan kenan an tattara maka kai ma idan ka ji hadisan ka haddace su ka kiyaye su, ya zama mai kenan akwai wasu matsaloli da suna zuwa maka zaka iya cire su a cikin wayannan hadisan da aka karanta, musamman ka haddace. Yanzu muna da guda nawa? Guda 42. Ibn Rajab al-Hanbali shi da yazo sai ya tattaro wasu hadisai guda takwas. Ya tattaro hadisai guda takwas, ya ce ana da buƙatan ƙara wayannan guda takwas ɗin akan wayancan hadisai nawa? 42n, sai su zamto hadisai guda 50. Idan suka zama guda 50, ya ce to insha Allah babu wata matsala da za ta taso ta sha kan wayannan hadis ɗin. Shi kuma sai ya sa suna a littafin nashi Jami'ul Ulumi wal Hikam. Ma'ana wannan littafin da ya yi ya haɗa ilimomi jami, ya haɗa su guda wuri guda, sannan kuma suna da hikimomi da ake ciki, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya ce an bashi jawami'il kalim. Manzo Allah zai iya faɗan zance guda ɗaya, amma in za a wallafa littafi mai shafi 500 ba za a iya isar da abin yadda yake ba, kawai sai dai a karanta. Saboda yadda Allah maɗaukacin sarki ya jamma'a mar, ya tara mar, haka shi Allah maɗaukacin sarki ya mar. Saboda haka sai ya zamto Jami'ul Ulumi wal Hikam shine littafin da ya tattaro hadisan gaba ɗaya. Guda nawa wa'yancan wadda malam na farko ya kawo guda 26, shi ko Imamun Nawawi ya ƙarasa suka zama 42, shi ko wannan malamin da ya zo sai ya cikace su suka zamto guda 50. Har yau ba a samu wani wanda ya ƙara ba, babu wanda ya zo ya yi istidraki ko ya ga akwai wani hadisin da ya kamata a zo a sa. Saboda asali ɗaliban ilimi akwai shishigi da neman ina ya kamata, wani lokaci kuma ba shishigi ba ne. Kowane ɗalibin ilimi idan ya fara bunƙasa, abin da yake so ya yi, ina wani kafa wadda ba a toshe ba, shi ya zo ya samu wani toɓali ya toshe wannan wajen. To amma malamai sun gama iya bincikensu gaba ɗaya, ba a samu ƙarin wasu hadisai wadda za a iya ƙarawa akan wa'annan guda 50 ɗin ba. Sai ya zamto an yadda da wa'annan 50 ɗin cewa hadisai ne wadda suke umda, ma'ana ginshiki, wasu tushe ne na addinin musulunci. Amma abin mamaki, za ka ga matasa da yawa ɗan arba'una hadisi ma bai haddace ba. Hadisai ne ba guda 40 wadda za ka iya haddacewa kana kasuwa, za ka iya haddacewa kana ko'ina, kuma sauƙin hadda ne da su. To bai haddace ba ma, balle ya san ma'anansu yadda ya kamata, balle ya san ina fiƙihun da yake ciki. Akwai Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ibn Hanbal yana da babban littafi na hadisi, amma da ya yi karatunsa, duk karatun da ya yi karatu, ya yi karatu, da ƙarshe sai ya ce gaba ɗaya hadisai, gaba ɗaya ma shari'an yana komawa ne kan wasu hadisai guda uku. Kuma hadisai guda uku suna cikin arba'un hadis ɗin nan. Hadisin innamal a'malu binniyat na farko kenan. Ya sake kawowa akwai hadisi cewa hadisin Aisha cewa man ahdasa fi amrina haza. Ya sake kawowa hadisin shubha a gushe, kaman hadisin da zamu je mu same shi, amma dai haka ake ce ma hadisi. Yace shi duk karatun da yayi gaba ɗaya addinin musuluncin yana komawa ne kan wa'annan hadisan. Innamal a'malu binniyat, wadda duk zamu ji bayanin su, hadisin wanda ya aikata wani aiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Ginshiki ne na addinin musulunci. Sai hadisin shubha wadda alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Sai ya zamto halal a fili yake, haramun ma a fili yake, amma tsakaninsu akwai wasu ababe wadda suke masu rikitarwa. Da ƙarshe mun zo hadisin za mu yi bayani akai. Wasu malamai kuma suka ce a'a, asali duka ma wa'annan hadisai guda 50 ɗin akwai wasu hadisai guda huɗu wadda wannan hadisai guda hudun su ne ginshiƙin addini. Yanzu wasu ba sun ce guda uku ba, Imam Ahmad yana daga ciki ya ce guda uku ne. Wasu malaman suka ce a ba guda uku ba ne, guda huɗu ne. Guda huɗu ne, har ma wani ya waƙe su ya ce umdatuddini indana kalimatun arba min kalami khairil bariya Ittaqi shubuhat, shi ma wancan hadisin da yana cikin wancan kenan. Ittaqi shubuhat wazhad. Da ya kawo wannan guda biyu kenan. Wada ma la ya'nik wa'malanna bi niyya. Hadisai ne guda huɗu, sai ya dunkule su a me? A waƙe. Cewa ginshiƙin addinin mu hadisai ne guda huɗu: hadisin shubha wadda muka faɗa ɗazu, da hadisin ka guji abin da yake hannun mutane, kar ka zamto kana da kwaɗayi, za mu karanta hadisin, da kuma hadisin me da ma la ya'ni, ma la ya'ni ka wannan da ma yuribuka ila ma la yuribuka, da wannan hadisin, da kuma wani hadisi wa amalanna biniyya, shine innamal a'malu binniyat. To yanzu idan ya zamto addinin musulunci a wannan hadisai guda nawa? Guda hudun ne kenan. Kowane hadisi a cikinsu ya ɗauki me? Ya ɗauki rubi'i na addinin musulunci. Idan kuma ya zamto hadisai guda ukun can ne fa, kenan kowane hadisi guda ɗaya ya ɗauki thuluth na addinin musulunci. Wasu malaman kuma suka ce a hadisai ne guda biyar. Bayanai kar su yawa. Wannan dai shine shimfiɗa akan littafin da za mu karanta. Kuma malamai suna ba da kaman wasici ne, kaman abu ne da yake wajibi akan iyaye su sa yaransu su haddace wa'annan hadisan. Bayan sun haddace kuma su yi aiki da shi. Kuma wannan hadisan manya ma za su iya. Haka a wannan majalisi namu za mu lissafa mu ga wa'yanda za su iya haddacewa, wanda an yi karatu su hadda za su yi. In an karanta hadisin hadda za su yi. Ba wai za a karanta hadisi ne ya zamto kawai shi kenan. A'a, akwai wadda za su yi hadda, akwai kuma wadda ba za su yi hadda ba, insha Allah ta'ala. Saboda akwai matasa, matasa kuma majiya ƙarfi, wanda duk abin da za a yi za a yi. To ƙarfin nan da ake cewa majiya, akwai ƙarfin hadda ma, ƙarfin a iya haddacewa. Za mu fara daga hadisi na farko, wadda suke da littafi sai su buɗe. Hadisi na farko, malam ya ce an amirul mu'minin Abi Hafs Umar bin Khattab qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wannan shine hadisi na farko a cikin wannan littafin, wadda malamai suna fara littattafansu da wannan hadisin, musamman idan littafi ne na hadisi. Imamul Bukhari a Sahihul Bukhari shi ma da wannan hadisin ya fara. Haka malamai da yawa a littattafansu da wannan hadisin suke farawa. Wannan hadisin an samo shi ne daga Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin shine Umar. Umar shine khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya rasu, mai bi masa a khalifanci shine Abubakar. Sai ake ce mar waye khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in aka ci gaba da faɗa khalifan manzo Allah na ɗaya, khalifan manzo Allah na biyu, khalifan manzo Allah na uku, khalifan manzo Allah na huɗu, abin sai ya zama wani iri. Da Umar ya zo sai aka ce Amirul Mu'minin, ma'ana shugaban muminai, ya zamto shugaba. Shi Umar yana da alkunya da ake ce mar Abi Hafs. Abi Hafs saboda jarantansa ne aka samar wannan suna, ma'ana baban zaki, saboda Hafs yana daga cikin sunan zaki, kamar yadda ake ce mar Asad, kamar yadda da yake da sunaye da yawa. Sunansa Umar, kuma ana ce mar Faruk, wadda akwai kissa akan haka. Lokacin da zai musulunta, bayan ya musulunta ne ya fito da yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin wai wannan addinin ba na gaskiya ba ne? Da ya musulunta akwai tarihi, amma ka tsaya lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mar addini ne na gaskiya. A lokacin kuma musulmai suna da rauni. Bayan suna da rauni, ba a isa a je a yi ɗawafi a Kaba, a je a yi a fili, a je a yi a kaza ba. Bayan ya musulunta akwai Hamza, an san shi, Shi ma namiji ne na gaske wadda mazaje suke jin tsoron shi kamar yadda ake jin tsoron Umar. A lokacin Umar ya ce, to ai mu in mun mutu ba akan gaskiya muke ba? Aka ce mara akan gaskiya ake. In mun rayu ba akan gaskiya muke ba? Ya ce akan gaskiya ne. Ya ce to mu fita. A lokacin ne suka fita sahu guda biyu. Akwai sahu ɗaya musulmai sun bi bayan Umar, akwai sahu ɗaya musulmai sun fi bayan Hamza. Kawai aka tafi. Ina aka nufa? Za a tafi Ka'aba, inda ba a yi sa aje ba ne da, saboda rauni da musulunci ake fama da shi. A nan saboda jaruntan da ya yi, daga wannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce maka Faruq, ma'ana mai rarrabewa. Yanzu wannan tsoron da ake yi da wahalan da ake sha da in ya fito to ba wanda ya isa ya ce maka komai. Almuhim, wannan dai shi yasa ake ce maka Faruq. Umar Ibn al-Khattab qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzan Allah tsira, in ji Umar kenan, ya ce na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yaqul, yana cewa innamal a'malu binniyat, lalle dukkan ayyuka binniyat, suna tare da niyyansu. Za mu yi bayani. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma lalle tabbas kowane mutum yana da irin niyyar da yayi a aikin da zai aikata. Manzo Allah ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wadda yayi hijira saboda Allah da manzansa, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijirarsa na ga Allah da manzansa. Wa man kanat hijratuhu lidunya, duk kuma wadda ya hijira saboda duniya, aw imra'a yankihuha, ko don wata mace da yake so ya aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wadda ya hijira saboda wayannan ababan, hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirarsa na ga abin da ya yi hijira domin sa. Ma'ana idan ya yi hijira ne saboda duniya, idan ya samu duniyan to shikenan, shine sakamakon hijira. Idan ya yi hijira ne saboda wata mace da yake so ya aura, to in ya aure ta wannan shine sakamakon hijiran. In ma bai aure ta ba, shi dai ba shi da wani lada. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Malam ya ce rawahu Imam al-muhaddithin, wato shugabannin masu kula da ilimin hadisi su suka rawaito wa'annan hadisan a littattafansu. Su ne waye? Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira. Waye kenan? Shine Imam al-Bukhari, ya rawaito a cikin littafinsa. Wa Abul Husayn Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi fi sahihaihima alladhani huma asahhu al-kutub al-musannafa. Haka Imam Muslim shi ma ya rawaito wannan hadisin a littafinsa, wadda kuma su ne manya-manyan littattafai na musulunci wadda ake ji da su a ɓangaren hadisi. To su wayannan sun rawaito wayannan hadisan a littafinsu. Za mu yi bayani, wannan shine fashin baki na hadisin. Bayani kuma za mu yi a taƙaice saboda saura minti 15. Wannan hadisin ɗazu Imamu Ahmad a bayanin da muka kawo ya ce ginshikin addinin musulunci gaba ɗaya hadisai guda uku ne, sai ya kawo wannan hadisin. Ma'ana kenan wannan thuluth ne na addinin musulunci. Yaya aka yi ya zama thuluth na addinin musulunci? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce innamal a'malu binniyat, ma'ana duk wani aiki da mutum zai yi to wannan aikin yana tare da niyyarsa, sakamakon aikin kenan. Lokacin da zaka aikata aiki akwai niyya, wadda ita asalinta niyya amal ne qalbi, aiki ne na zuciya, ba wadda ya sani. Mu abin da muke gani kayi aikin, amma kafin ka yi aikin akwai wani abu da ya faru a zuciyanka. To likitan likitoci wadda Allah maɗaukacin sarki yake mar wahayi, wanda ya san abin da Allah maɗaukacin sarki ya sanar da shi, shine ya kawo Wannan hadisin saboda ka sani cewa duk abin da za ka yi, mu dai ba mu sani ba, amma Ubangijinka ya sani, kuma ya san menene ka nufata ga wannan abin. To sai aka kawo maka abin saboda ka kiyaye tun daga farko cewa innamal a'malu binniyat, duk wani aiki yana tafiya ne da niyyarsa. Idan kai dan Allah, Allah maɗaukacin sarki zai sakanka maka. Idan kai aikin saboda mutane su faɗa, to mutanen nan idan sun faɗa shikenan, shine sakamakon aikinka. Idan kai aikin saboda Allah da kuma mutane, Allah maɗaukacin sarki ya ce ana aghna shuraka an shirk, shi ya fi ƙarfin kaɗa shi da wani. In dai za ka yi kai dan shi, shikenan zai karɓa. Amma kai dan shi da kuma mutane, a'a, wannan a mutanen ka yi, Allah maɗaukacin sarki ba ruwan shi da aikinka. Shine innamal a'malu binniyat. Niyya kuma mahalluha aina? Alqalb. Asalin niyya mahallinta shine zuciya. Idan ka furta niyyar da za ka yi, to a wa kake faɗa? Wa ya san abin da yake zuciyar? Allah maɗaukacin sarki. To in ka furta, wa kake sanarwa? Ba a sani ba. Ai wanda kake so ka sanar ya sani, to mai amfanin ka ce za ka sanar da shi? Kuma asalin niyya iri biyu ce a shari'ar musulunci: niyya wacce take ta tamyiz bainal ibadat, ko bainal ibada wal adat. Sai kuma akwai abin da ake ce mar alqasd, ma'ana nufi. Yanzu na tamyiz, niyya na tamyizi shine sallan azhar da sallan la'asar da sallan magriba da kaza da kaza. Wayannan ai kowace salloli ne. Azhar raka'a nawa ce? Raka'a huɗu. La'asar fa raka'a huɗu. Amma idan ka tashi za ka yi sallah, kai me ka nufa lokacin sallan azhar? Wannan shine niyyanka. In ka zo ka tsaya, ba sai ka ce Allahumma inni nawaitu salatu zuhur iqtida'an bil Imam arba'a raka'at. Ba wannan magana, babu wannan maganan. Niyyanka da kai cewa kayi alwala, an kira sallah, wani sallah? Sallan azahar, ka nufo masallaci, me ka zo yi daman a niyyanka? Sallah. Niyan da ka taso da shi a zuciyanka, wannan niyan ita ce niyyar sallanka. Kana zuwa masallaci, liman in ya kabbara sallah, kai ma za ka kabbara sallah. Saboda abin mamaki, za ka ga har za a ce nawaitu salatu kaza iqtida'un bil Imam, cewa liman zambi. To daman wa za ka bi? Tunda ka zo masallacin, ai liman din yana nan, shi za ka bi, ba kai kaɗai za ka yi sallah ba. Idan kuma ka zo za ka yi sallan ka kai ɗaya, kai ma kana da niyan yin sallan ka, kuma ka taso ne da niyan yin me? Sallah na azahar, sai kai sallan ka. La'asar in ta yi haka, za ka zo da niyan yin wannan sallan. A nan kana mayyazewa. Akwai abin da ake yi, misali yanzu idan na ebo ruwa, na ce ana zafi, a kawo min ruwa. Ana kawo ruwa, sai na wanke hannuna, na wanke fuskata, na yi duk yadda ake yin alwala, amma cewa na yi me? A kawo ruwa, saboda ina jin zafi, sai na zo na wanke ko ina yadda ake yin alwala. Da Allah, alwala na yi? Ba alwala na yi ba. Me yasa? Cewa ne a kawo ruwa, ina jin zafi, zan yi me? Zan ɗan samu sanyi kaɗan a gabbaina. Amma da aka ce a kawo ruwa zan yi alwala, me kake so ka yi yanzu? Ibada. Kayewa da kace a yi ita ce niyyarka da nufin da kai. Asali irada ce da ka nufi ne, na nufi yin kaza. To wannan abin da ka nufa, ba wadda yake gani sai Ubangiji. Ubangijinka shi kadai shi yake ganin niyyarka. Wannan gaba ɗaya yana faruwa ne a ibadat wadda suke a babin fiƙihu. Gaba ɗaya abin da za ka samu niyya na tamyizi a babin fiƙihu ne. In na wuni da Allah ban ci abinci ba tun safe har dare, azumi na yi? Ba azumi ne ba. Me yasa? Ban yi niyyar yin azumi ba.
Ko da ku ranar Litinin ne, ban yi niyan yin azumi ba, gari ya waye ban ci abinci ba har ƙarfe 6 har aka kira sallah na magriba, amma ban yi niyan yin azumi ba, me nayi? Na wuni da yunwa. Amma inda na ce na yi niyan yin azumi, shikenan niyyar ta yi. Dan Allah kai wannan tsakaninka da Ubangiji, dan a ce kana azumi kai wannan tsakaninka da Ubangiji. Shi yasa hadisin ya ce innamal a'malu binniyat. Sai alqasd na biyu kenan. Na farko aka ce tamyiz, ka bambance tsakanin al'ada da ibada, ko ka bambance tsakanin wani ibada da ibada. Ta yaya? Ta nufin da kai kai, ba ta furtawa da lafizan da za ka yi ba. Shi yasa idan ka duba aka ce maka ita zuciya, niyya aikin mecece? Aikin zuciya ne. To zuciya ko abin da take a rufe yake, amma akwai a'mal wanda ake fitarwa. To wannan shi kuma wani abu ne shi ma daban. Amma yanzu magana muke akan me? Akan niyya. In aka zo alqasd, wannan shine babban alqasdu, wa na nufa da aikin nan da zan yi. Yanzu na bambance cewa abin da zan yi shine sallan azahar. To na bambance tun daga alwala cewa ni sallan azahar zan yi. To qasdi na fa, wa na nufa? Na nufa Allah maɗaukacin sarki ne, zan yi wannan sallan saboda Allah, ko zan yi sallan nan saboda a ce ina sallah? Nan ita ce idda babbar matsalan take. Wannan qasdin shine babba. Ga wani bawan Allah yana da abin da yake da shi, kullum yana azumi, kai ko baya azumin ba, mutane suka ce mar kana azumi kuwa? Ya ce eh ina yi. Shikenan sai ya ce to ina azumi, sai ya wuce da azumin. Kaga dan wa yake yi? Dan mutanen sai yana azumi. To kasdinsa shine in dan Ubangiji yake yi, kawai dan Ubangiji. Akwai wani bawan Allah da aka samu yana sallan dare, to amma baya so matarsa ta san yana sallan sosai. Yadda ake kwantar da yaro haka yake kwantar da matarsa, ma'ana zai lallabe ta har ta yi bacci. In ta yi bacci sai ya tashi ya fara sallah. Shi baya so ta ga cewa kai kullum sallah kake yi, balle ma ya sa wani abu a cikin ransa na riya ko wani abu haka. Akwai ɗan Imamu Ali, ko jikansa ne, ya kasance yana ciyar da mutane, a wani ruwayan mutum 40, wani ruwayan mutum 100. Ya yake musu? Abin da zai ishi mutane, abin da zai ishi gida, kawai sai dai ka tashi da safe ka ga ƙofar gidanka da abinci. Wa ya kawo? Allahu a'lam. Kamar unguwan ne kawai sai a tashi kowane ƙofar gida sai a ga an aje buhun shinkafa, aje buhun shinkafa, buhun shinkafa, buhun shinkafa, buhun shinkafa. Washe gari sai a ga an aje jarkan manja, jarkan manja, jarkan manja. Washe gari sai a ga mai an kewaya. A yi sati ɗaya a ajiye wa kowane gida abincin da zai ishe su alal aƙalli sati ɗaya. Wa yake yi? Allahu a'lam. Yaushe ake yi? Allahu a'lam. Mutane suka yi suka yi su gane waye ne yake, ba su gane ba. Sai da ya rasu. Yana rasuwa sai suka ga an daina. Sai aka gane wa yake yi, wannan wanda ya rasu ne. Kaga yana yi ne tsakaninsa da Allah maɗaukakin sarki. To amma akwai wani abu, akwai wanda yake yin aiki na alkhairi, in ya ga mutane sai ya daina. La, ba haka ba ne. In dan Ubangiji kake yi ba mutane ba, ko dandazan duniya ne gaba ɗaya za su zo maka kai abinka, dan Ubangiji kake yi, to zuwan wayannan ba zai hana ka yi ba. Kan kuma ka ce ni ba zan yi ba saboda ai in na yi za a ce ina yin riya. Wannan shaidan ne yake sa maka. Ka yaƙi shaidan ɗin, ka gyara qas ɗin nan da ake nufi, shine me kai dan Allah. Wannan kuma shine yake babin i'tiqad, ma'ana abin da yake da alaƙa da aikin zuciya. Idan aka ce ilimin i'tiqad shine dukka wasu ababe da suke da alaƙa da zuciya, abinda wani lokaci mutane ba su gane ba a rayuwa. Ai imani ma gaba ɗaya, menene imani? Shine i'tiqadul qalb wa nutqun bil lisan. Ma'ana kenan a rayuwanka a matsayinka na ɗan adam kana da wasu ababe in a shari'a ne ba sa fita daga wannan tarifin imani da aka ce i'tiqadul qalb, abin da ka ƙudurce a zuciyanka. Me yasa aka ce wa munafiki munafiki tun a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A fili suka ce su musulmai ne.
Zahiri fa, a zuciyarsu fa munafikai ne, ƙarya suke, kafirai ne. Ashe kenan akwai ayyukan da suke i'tiqad ne na qalb, ababe ne da zuciyanka ita kadai take yi. Zuciya kuma tsakaninta da waye take abu? Tsakaninta da Allah ne. To ashe kaga hadisin mai girma ne kenan. Duk abin da za ka yi idan yana da alaƙa da shari'ar musulunci, wannan abin na waye ne? Na Ubangiji ne. Me ma'anar na Ubangiji ne? Kana yin sa ne saboda Allah kadai maɗaukakin sarki. Kana kawo wani a ciki, ka lalata aikin. Shi yasa magabata suke yaƙi, suke faɗa da shaiɗan. Ta yaya? Suna fara abu, shaiɗan zai zo. A nan yaƙi za ka yi da shi. In ka fara dan Allah kake yi, amma shaiɗan zai zo ma. To a nan za ka yi ta yaƙan shaiɗan ne ta ina? Ta hanyar tuba da istighfari da kuma mujahadatin nafs, ta yadda abin za ka tabbatar da cewa kai dan Allah maɗaukakin sarki kake yi. Ashe hadisi ne mai girman gaske, wadda ayyuka kowa yana yi, komai ba ana yi, duka kowa yana aiki. To amma idan baka nufi Allah maɗaukacin sarki ba, wallahi aikinka Allah ba ruwan shi da shi. Ai ana ta karantawa yau da kullum hadisin da ba Allah maɗaukacin sarki ranar tashi alƙiyama za a tashi malami, za a tashi mai kuɗi, za a tashi kaza. Dan wa kai karatu? Ya ce Allah na yi ne saboda kaza da kaza da kaza. Allah ya ce ƙarya kake yi, kai ne saboda mutane su ce me ka iya, kai ne saboda mutane su ce ai wane ba dama. To sun faɗa, shikenan, shine sakamakonka, je ka. Haka wanda ya je yaƙi saboda me? Shi yayi ne kawai saboda a ce jarumi ne, amma mutane ba su sani ba. Wa ya san haka? Allah maɗaukacin sarki. Ranar tashi alƙiyama aka tambaye shi dan wa kai, zai ce dan Allah. Allah maɗaukacin sarki zai ce ƙarya kake, ba dan ni kai ba, kayi ne saboda a ce kai mai ƙoƙari ne, yalla tafi wuta. Wannan ita ce hadisul amalu bin niyyat. Bayan alqasd, ka nufi Ubangiji, akwai wani abu mai girma dole ka yi. In baka yi ba, to ba san inda ka samu abun ba. Shine me? Mutaba'a. Ina da niyya, na yi niyya zan yi wannan aikin, zan yi ne saboda Allah Maɗaukakin sarki. To a ina ka koya? A ina ka koyi wannan aikin? Wa ya ce ka yi? Shine mutaba'a. A ina aka nuna maka ka yi? Ma'ana duk abin da za ka yi sai ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ka yi, ko ya ba da umarnin a yi, ko ya samo asali daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan to ka haɗa abubuwa guda biyu: manzon Allah ne ya ce a yi, sannan kuma kana yi ne dan Allah. Shi kuma manzon Allah daman Allah Maɗaukakin sarki ne ya turo shi saboda ya yi ya koyar da kai yadda za ka bauta wa Ubangijin. To ashe idan za ka yi abu dan Allah, sai ka yi me? Sai ka yi irin yadda manzan Allah nan ya ce a yi. Kana yi ba irin nashi ba, to kenan Allah maɗaukacin sarki ya aiko shi, bayan ya aiko shi da shari'a, kai kuma sai ka ƙi ka yi abin da aka aiko a yi, sai ka ce kuma ka yi abin saboda Allah. Ba saboda Allah ka yi ba. Idan za ka yi saboda Allah, to ka bi wadda Allah ya aiko. Idan ka haɗa wannan abubuwan guda biyu, to shikenan ka yi ibada wadda ana sa tsammanin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadanka. An sami ikhlasi kuma an samu mutaba'a. Ma'ana mutaba'a shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ba shine jumlan innamal a'malu binniyat. Innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sannan ka sani cewa kowane mutum yana da irin niyyarsa yadda muka faɗa ɗin nan. Kowa a cikinmu ka yi aiki, ba wadda ya isa ya san niyyarka sai kai, sai Ubangijinka. To abin da ka yi ɗin nan, to shi Allah maɗaukacin sarki zai sakanka maka da niyyar taka, ba da aikin da kai a fili ba. Aikin da kai a fili wannan mutane ne suka gani. To Ubangiji kuma ya riga ya ga abin da kake so kai tun a zuciyanka. To wannan abin zuciyar naka idan ya dace ka yi don Ubangiji kuma da muwafaƙa na waye, na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, shikenan ka rabauta. Idan kuma kishiyan haka ne, to wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowane ɗan adam ko kowane mutum yana da sakamakon abin da ya yi, da shi za a sakan kamar. An nuna min lokaci ya yi, saura 'yan kalma kaɗan, bar mu tafi a guje.
Manzala sallallahu alaihi wasallam sai ya buga misali, saboda lokacin da aka ba da hadisin, idan ana so a isar maka da saƙo, saƙon ya isa, to ana iya kawo maka abin sai kuma a buga ma misali da wani abu da yake kusa da kai. Saboda me? Saboda saƙon ta isa. To manzala sallallahu alaihi wasallam sai ce fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Yanzu ba an yi magana akan niyya ba, cewa wanda ya niyya saboda Ubangiji, to Allah maɗaukacin sarki zai sakan kamar. Idan kuma ya yi niyya saboda wani abu, to shi ma dai wannan abin shine sakayyarsa. Sai Allah maɗaukacin sarki ya kawo abin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada misali cewa fa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda hijira, an yi hijira daga Makka zuwa Madina, to wanda ya hijira saboda Allah da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sakamakon hijirarsa Allah maɗaukacin sarki ne zai sakan kamar, saboda akwai falala na wa'yanda suka yi hijira. Falalan yana da yawa, amma saboda lokaci an san dai akwai falala. Wa man kanat hijratuhu li dunya, to wadda kuma yi hijira saboda duniya fa, yusibuha, zai same ta. In ma bai samu ba, ba shi da wani sakamako na hijira. Ko dan wata mace da yake so ya aura, saboda akwai wata mata da wasu suka kawo kissanta, ba wasu bane, Ali ibn Abbas ne ya kawo kissan wannan matar, cewa akwai wani bawan Allah da yake so ya auri wata mata, ana ce mata Ummu Qais. Wannan matar ta yi hijira, shi wannan mutumin yana son ta yi aure ta. Ta ce ba zan fa aure ka ba sai ka yi hijira. To sai ya niƙa gari, sai ya hijira, sai ya tafi wajenta. Sai ake ce mar Muhajiru Ummu Qais. Shi wannan kan ya yi hijira ne saboda Ummu Qais, ya tafi can ya same ta. To yanzu ya za ya samu sakamakon wannan hijiran? Ba zai samu ba. Shi daman dan waye je? Ummu Qais. Sakamakonsa shine Ummu Qais, kuma ya samu ya aure ta. Ko bai aure ta ba kuma ba yi da lada. To haka kaga a misali ne ba. To kai ma haka ne, idan zaka aikata wani aiki, sai ka aikata aikin saboda mutane su ce kayi. To in sun faɗa shi kenan ai. Ba daman kana so su faɗa ba, to sun faɗa. Fa hijratuhu ila ma hajara ilai. To sai aka ce sakamakon wa'annan gaba ɗaya wadda suka yi yana ina? Yana ga abin da suka yi hijira domin sa. Wannan saboda tahqiq ne ma, saboda ganin rashin kiman abin, ba a ce sakamakon hijirarsa yana ga duniya ba, a'a, kawai sakamakon hijirarsa na ga abin da ya hijira domin sa. Ma'ana koma menene, je ka, in wannan ne to sakamakon ka shine wannan abin da kai. Wannan shine bayanin hadisin a taƙaice. Na so na faɗaɗa bayani kuma sai na ga lokaci ya cin mana. Cikin ‘yan wasu kalmomi, abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa mu yi tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma na kuskure, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.